Inda muke karatu a cikin suratul Luqman. Jiya mun tike da alaramma Malam Muhammad Awwal, aya ta 19, waqsid fi mashika waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Da sannan za mu tashi a aya ta 20 insha Allah na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إن التربية الإسلامية، sa'annan lallai tarbiyya irin wacce musulunci ya karantar, irin wadda ta gabata Luqmanu ya bai wa ɗansa tarbiyya ta aqida, tarbiyya ta haƙƙin iyaye, tarbiyya ta kafa-kafa da Allah, tarbiyya ta ibada, tarbiyya ta zamantakewa, da su ne tarbiyoyin musulunci. Tarbiyya al'aqadiyya ta aqida, ya bunayya la tushrik billah inna shirka mai la zulmun azim. Tarbiyya ta mu'amala na zamantakewa da wanda ke da haƙƙi a kanka, wa wasayna al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahn. Tarbiyya ta muraqabatullah, kafa kafa dawa Allah, shine irin su faɗin Allah, ya bunayya innaha in takume mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhra. Sai kuma tarbiyya ta abin da ya shafi ibada, tarbiyya ta abudiyya, ita ce ya bunayya aqimis sala wa amur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkari wasbir ala ma asabak. Sai kuma tarbiyya ta ainihin wato ijtima'iyya, zamantakewa da al'umma, irin su mene, wala tusa'ir khaddaka lin-nas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur waqsid fi mashika waghdud min sautik inna ankara al-aswati. Wannan tarbiyya ta musulunci takunu bi ri'ayati ahkamihi, tana kasancewa ne ta hanyar lura da hukunce-hukuncen musulunci. Kenan idan ka ce za ka yi maɗanka tarbiyya ta musulunci, to ya zama tarbiyyan a cikin musuluncin ka ciro tarbiyya, wato a ƙur'ani ka ciro ko a me ban ji ba, ko a hadith. Ya zama na in ka ce ya bar kaza, ƙur'ani ne ya ce a bari. In ka ce ya bar kaza, hadisi ne ya ce a bari. In ka ce ya yi kaza, ƙur'ani ko hadisi su suka ce me a yi. Shi ne ma'anan bi ri'ayati ahkami la bitamassuki bi taqalidil aba. Ba a tarbiyyar musulunci ta hanyar bin al'adu na iyaye. Wato ba a gina tarbiyyar musulunci akan me kenan? Al'ada. Ana gina ta ne akan wane? Tsarin musulunci. Kenan duk wata tarbiyya da za a ce wannan akan al'ada ne, irin su tarbiyyar nau'in gaisuwa, wanda ga wasu daga cikin al'adu suna ɗora 'ya'yansu suna yi, wasu gaisuwan ma sai an yi kamar a kwanta, ko ba haka ba ne, an yi kamar a kwanta sannan za a gaida wani. Wannan ba musulunci ba ne, al'ada al'ada. Ko kila a ce a'a ba haka ba, irin wasu tarbiyoyi da ake da su a ranakun sallah na Idi, in an dawo daga masallaci sai an je ƙofar gidan liman, an tema liman kiɗa, har sai liman yayi mai yayi rawa, sannan sai ya shige gida. Kuma gashi magana ne na musulunci. Wannan ba tarbiyyar musulunci bace, mai tarbiyya ce ta me? Ta me? Ta al'ada, ta al'ada. Ko kuma kila tarbiyya ta aure, kamar me? Kamar a ce an daura aure ba za ta tare ba sai ƴan matan amarya su ɗauke kafa ɗaya na gado su gudu da shi, sai angwaye sun je sun me? Sun biya kuɗi. Wannan ba tarbiyyar musulunci ba ne, tarbiyya ce tawa ta al'ada. Ko kuma a ce za a sa mata lalle, ko gudu take ana binta ana yaba mata lalla, tana gudu ana yabawa, har ma ka ga mace tana nema ta yi tsirara. Wannan ba tarbiyyar musulunci bace, tarbiyya ce tawa ta al'ada. Saboda idan za a yi tarbiyyar musulunci, a yi na musulunci. In za a yi na al'ada, a san al'ada ake.
A san al'ada ake. Ubangiji ta'ala ya ce alam tara, shin ba ku gani ba, ba ku sani ba ne, ta'lamu ya mukhatabin, ba ku sani ba ne ya ku wayanda ake magana da ku, annallaha sakhkhara lakum ma fi samawati, lalle Allah ya hore maka, ya hore muku ababen da ke cikin sammai. Ma'ana akwai wasu ababe na halittun Allah a sama, amma kowannensu yana gudana ne ta hanyar amfanar da ku, ku mutane. Kamar yaya? Mina shams, farko dai rana. Rana tana da amfaninta a rayuwar ɗan adam. Na daga cikin amfaninta, a cikinta akwai wani sanadari da ake ce masa vitamin. Wannan vitamin ɗin yana da wani lokaci da yake amfanan lafiyar jikin mutum. Ya fi faruwa irin lokacin mene? Hantsi, irin kamar daga ƙarfe 8, 8 da wani abu zuwa irin ƙarfe 9 da wani abu haka. A lokacin yana da wani saƙo da yake amfana jiki da shi. Sannan shuke-shuke da ake yi, da ake amfana da su na noma, rana tana amfana da su. Karka ɗauka tana busar da su ne, a akwai wani vitamin da take sa musu suna amfana. Noma idan aka yi, akwai wanda ake zuwa a ɓare ko a ɓamɓare sai a shanya. Babu abin da ke taimaka masa yayi kyau sai me za ta busar da shi yayi kyau sai a tattara. Wannan aka tattara shi da ruwan shi a jiki, madadin a amfani da shi sai dai a ga koma yana tsoro da kanshi. Yanzu misali a samu masara a ɓamɓare ta ɗanye-ɗanye a zuba ta a me a buhu, me zai faru? Za ta dinga yin tsoro saboda a jikinta akwai ruwa, kaga kenan za ta lalace ke. To amma idan aka me shanya ta me sai a maida ta buhu, sai ta shekara 5 a haka a ajiye ba tare da wani abu ya me ya same ta ba. Allah ya ce na hore muku rana tana muku amfani sosai. Banda wannan akwai abin da ake cewa alhisabu shamsiyya, shine lissafi da ake yi na kwanuka ta hanyar amfani da lissafin rana, shine alhisabu shamsiyya, shine lita'lamu adad as-sinina me wal hisab, ana amfani da shi wajen lissafi. Haka kuma wal qamar, wata, Allah ya ce na hore muku wata yana amfanar da ku. Idan ya fito yana jinjiri, wannan shine bidayatu shahr, farkon me kenan? Yanzu kwanan nan da za a yi azumin Ramadan an ga jinjirin wata go? To kaga maganan ma a ce wani ya ce shi sai gobe ko sai jibi bata taso ba. Masu cewa sai sun gani, to ai sun me? Kaga da wannan watan muka dinga lissafi. To kuma dama sahabbai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce wa yasalunaka anil ahilla, suna tambayan ka game da crescent. Abin da ake cewa crescent shine new moon, sabon mai kenan wata, sanda yake wannan siririn. Wai shi me yasa yake farawa haka daqiq har ya zo ya cika? Qul, kace musu hiya mawaqit. Wannan watan da ke farawa a haka, ai da shi mutane ke lissafin mawaqit. Me mawaqit? Shine lokuta, mawaqit zamaniya. Da shi ake lissafin auren wance, ake lissafin haihuwan wance, ake lissafin kaza nawa ne, ake lissafin kaza nawa ne. Mawaqitu linnas wal Hajj, kuma da wannan wata ake lissafin haji ya zo. Haji ai yana da watanni ko? Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj, wama taf'alu min khairin وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Haka ne ko? Saboda wata yana da fa'ida ga rayuwar ɗan adam, don da shi ake lissafi irin na rayuwa da tsare-tsare da wasu ababe da ake sawa a tsakankanin hudodi na mutane. Wannan watan da wannan ranan, wan nujum da kuma mene taurari. Na daga cikin hikimomin halittar tauraro kamar yadda Allah ya faɗa mana a Qur'ani, Imam Qatada ya ce khuliqan nujumu li thalathin, an halicci taurari ne don three different benefit.
Akwai wasu impact, amfani da tauraro ke samawa. Na farko dai, zinatun lissama. Zinatun lissama, suna zama ado ga sama, stars. Kusan tauraro yana zama ado ai, star. Sannan rujuman lishayatin, ana jifan shedanu masu hawa sama don su jiyo wani abu game da Allah. Abu na uku da yasa aka halarci tauraro, wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Sukan zama mai alamomi, symbols da ake gane hanya. Matafiya na da in za su yi tafiya su je wani wuri, suna amfani da tauraro wajen gane ina ya kamata su bi, dama ko kome hagu. Musamman tafiya a ruwa, a tekuna, suna amfani da tauraro su ce in tekun nan, in wannan jirgin ruwan yayi kaza, zai kai mu zuwa inda za mu je mu sauka a gaba. In ko muka saba mai, to mun ta tafiya kenan a ruwa, ƙarshen ta ma mu je mu bata, ƙarshen ta ma mu je mu nitse ko na bai faru da mu. Saboda akwai hikimar halittar me nace taurari. Akwai hikimar halittar taurari wanda Allah ta'ala ya samar saboda su. To duka ukun nan litantafi'u biha, domin ku amfana da su. Kenan yanzu mun gane muna amfana da wayannan ababe ko ba mai. Idan aka ce muna cikin watan Ramadan, sai aka ce an sa ma wata yarinya lokacin aure. Allah sa ana jina. An sa mata mene? Lokacin aure. Me ake cewa an sa? Eh, da me ake lissafi? Watanni. Ko ba da watanni ba? To yanzu idan Ramadana ne sai aka ce yau an sa, sai aka ce za a aurenta a watan Zulhijja. Watan mene? Zulhijja. Kaga yanzu za a ce mene? Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, sai a ce Zulhijja. Kaga da watanni aka yi lissafin. To da ba watannin fa, da me za a yi lissafin? Ban ji ba. Babu. Babu abu ai ba za a gina akan babu ba. Suraka suna da amfani matuƙa. Allah ya ce alam taro anna Allah sakhkhara lakum ma fi samawati. Ba ku gani ba ne Allah ya hore muku wasu halittun shi dake sama, kuna amfana da su a cikin lissafi. Wa ma fil ardi, haka ya hore muku abin da ke cikin wane ƙasa, min ath-thimari wal anhari wad dawab. Na ath-thimar, me ath-thimar? Ƴaƴan itatuwa. Musamman yanzu lokacin Ramadan, matan aure kuna amfani da ƴaƴan itatuwa wajen burgewa mai gida, ko ba haka ba ne? A burge mai gida, shek, ba haka ba ne? Sai a nemo mangoro a yi ne a yanka, ko a nemo waye a sa a blender a yi mene, a blending, a gama, a fitar da shi, a tace, a shirya mai wani mango juice natural kuma, ba wanda aka sa mishi ainihin wato sanadarai ba. In aka dama ma sai a yi abin da ake ce ma different mixtures. Mixtures me za a yi kenan? Haɗe-haɗe, a haɗa cucumber, a haɗa abarba, a haɗa mangoro. In aka haɗa maka aka baka, sai a tambaye ka a ce ɗanɗanon meye wannan? Sai ka faɗi jarabawa. Kana mangoro mangoro, abarba abarba, lemu lemu, kai kaza dai kaza dai, kai dai ka sani dai. Eh, Allah ya ce abin da ke ƙasa ma na sama muku don ku amfana me da su. Allah mun gode maka. Wal anhar, da rafuka, da rafuka. Farko dai rafuka da ke bayan gari yakan zama hanyar rayuwar mutanen gari. A lokacin da aka rasa ruwa a cikin gari, sai a je rafuka a yi mai, sai a ɗebo, musamman ka je ƙauyuka. Abu na biyu, ana samun wasu daga cikin ƙananan kifaye wanda ake zuwa a rayu da su a cikin miyan kuka, miyan kuɓewa, ɗan miya haka na cikin gida. Ko sai a je a watsawa garaga zuwa can, kifaye su yi mai, su shiga, a naɗo, sai ga an fito da kifi sama da 50, 70, 100, a zuba a kwando, a zo a ba uwar gida ta ɗan watsa su a ruwan zafi a yi mai, a tafasa, daga nan a tada shi, sai ga an jima mai gida yana ci hakunan shi na rawa. Allah ya ce cikin rafuka da ƙorama na sama muku ababen amfani, har da masu cin kwaɗo ma, duk kwaɗo yana nan a ciki. Ko babu? Kai mana. Da masu cin tana, duk akwai tana a ciki ko?
Waddawab, a bayan ƙasa na sama muku da dabbobi kuna amfana da su. Dubi dai jajayen awakai da fararen awakai. Ko na ce jajaye, ina nufin mai kenan? Akuya da bunsuru. Farare fa? Tinkiya da rago. Dubi irin su mai kuma kaji, dubi irin su mai agwagi, dubi irin su mai ne tantabaru, dubi irin su mai ne talatalo, dubi irin su wannan kajin. ‘Yan kwana nawa ne ma ko sati nawa? Yanzu za a sa su sati kaza sun zama manya-manya. Broiler sunan su to koma dai me dai, duk suna daga cikin mafil ardi, mafil ardi, abinda ke cikin ƙasa wanda Allah ya sama mana muna ta jin daɗi da su, muna ta amfana da su. Analysis da bincike da research ya tabbatar da cewa babu wanda suka kai mata cin kaji. Kun yi shiru? Bincike ya tabbatar da ba wanda ya kai mata mene cin kaji. Ku ce me yasa? Da yamma za ka ga mahauci ya sa kaji a gaban tukuba da cikin glass, karanci ka ga kaza guda 60 ko 70 ko 100. Idan ka yi lattin siya ka kai ƙarfe 12 na dare, sai ka ji an ce kajin sun me? Suna gidan suwa. Karfe 10 sai ka ji wani ce sun kare. An kai su gidan wa? Mata. Shi yasa bincike ya tabbatar da ba wanda ya kai mata cin kaji. Babu. Wani lokaci namiji ta kan shi yake wallahi. Kuko kaji dai kaji dai. Shi yasa ga kunan dukkan zama kaman kajin. Allah da ya samu dace. Duka wannan yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya samar a bayan ƙasa don mu amfana da su. Wa asbagha alaikum ni'amahu. Allah ya ce na kwararo muku. Al-isbagh shine a kwararo maka abu, shine na kwararo na yalwata muku ni'amahu, ay awsa wa atamma alaikum ni'amahu zahira. Ya cika muku, ya yalwata muku ni'imominsa na fili. Kamar me ni'imar fili? Mala ya ce wa hiya husnus sura. Farko dai yayi mu kyawawa, ba a yi ka kamar akuya gidanka ba, ba a yi ka kamar agwaganka ba, ba a yi ka kamar kazanka ba, ba a yi ka kamar bunsurin gidanku ba, ba a yi kamar akuyar gidanku ba. Inda Allah ya ga dama wallahi kamanninki kamannin akuyarki. In ya ga dama kamannin kafafuwanki kamannin agwagwanki. In ya ga dama kamannin kanki kamannin goriba da kike siyarwa. Kanki kamar na goruba. Amma sai halittar dan adam kyakkyawa. Laqad khalaqana al-insana fi ahsani taqwim. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa fa khalaqna al-'alaqata mudghah wa khalaqna al-mudghata 'idama fakasawna al-'idama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ba wanda aka yi shi mafi kyau a cikin halitta irin wa? Irin dan adam. Shi yasa ni har yanzu ina da ra'ayin cewa babu wani dan adam da zaka ce masa mummuna. Idan kana gani akwai wata kama wanda shi ya gajiya ko ya kasa a kanta, to sai ka samu ka ga wani wanda shi wannan din kuma ya fi shi. Kai, wani mummuna ne, kana nan zaka ga wanda ya fi shi muni. To shi kuma sai ya koma ya zama mai aga ya tashi daga mummuna ke. Shi ma wancan da kace an fi shi muni, kana nan za ga wanda shi kuma shi ma ya fi shi kyau, sai ka ce kai, ashe ga mummuna can wanda ya fi wannan kyau. Haka za ka yi ta binciken ka, ba za ka taɓa gano mummunan ƙarshe ba. Saboda babu wata halitta mafi kyau irin ɗan adam. Babu halittar da Allah ya mafi kyau irin wane? Irin ɗan adam babu. Ba a yi shi ba kuma ba za a yi shi. An gane ko? Wayya husnu sura na daga cikin ni'imomi na bayyane, kyakkyawan kamanni, wa taswiyatul a'dha, da kuma gabobi madaidaita. Kalli yadda hannayenka tsawon su ɗaya, Kunnuwanka inda aka aje wannan nan aka aje wannan, bakin ƙofofin hancinka faɗinsu ɗaya, inda aka aje bakinka ya ƙare nan, nan wannan ya ƙare. Ba aje wannan anan ba, wannan kuma anan, ko wannan anan, wannan anan, duk ba yi ba. Allah ya gama wannan kunnan in ya sa ɗaya nan sai zai ɗora ɗaya nan. Kun ya gada ma ya sa maka kunnanka anan. In ya gada ma wannan hannun sai ya makala ɗaya a ƙirji, ɗaya a gadon baya. Haka za ka dinga an san abu kuma yadda ka iya haka ya yi ka. Amma ka duba yadda ya ɗan adam gunin kyau, gunin kyau. Shi yasa na sha faɗa ma mata, na ce duk duniya ba wata mace mummuna. Me ya tabbatar da wannan magana? So da duk yadda kuke kallanta mummuna, kuma bata rasa wanda ya ce me. So da shi kyan ba a fili bane, a zuciya ne. Shi kyau a zuciya yake, ku ne ba ku sani ba. In Allah ya zaɓi wani mutum sai ya sa mishi kyan da ya so ya sa mai a rai, to kuma babu abin da yake gani mai kyau in ba wannan abin ya gani ba. Shi yasa sai ga an ce wannan ai ba ta samu miji ba saboda duk 'yan gidansu sun fi ta kyau. Ku jira ku gani, za ku gani ya zo da tamfatsetsiyan mota mai suna Rado. Mai sunanta Rado. Su kuma wayancan kyawawan da kekuna aka dinga zuwa da mashina. Ita wannan da ake ganin ta ba kowa ba, da Rado aka zo aka yi fakin. Akwai ma Rado da Prado. Aka zo aka tsaya ana ke wai shi ya makance ne? Ba wani makance wanda ya aikin ba ido yake ba, zuciya yake. Allah ya sa mishi abin da yake so kuma ya ga abin da yake so. Kaman ku ne yanzu aka ce aje kasuwa a zaɓi leshi, zai wahala ku dawo da leshi iri ɗaya. Kuma ka ganewa zai wahala. Me nace? Ku dawo da leshi iri ɗaya. Zai zama leshin da kika zaɓa ba shi wancan ta zaɓa ba. Kyan a ina yake kenan? A zuciya yake, ba ido ne. Saboda haka yan uwa, daɗin abin Allah cewa ya babu ruwana da kallon mene? Sura, ba ruwana da kallon zahirin jiki, ina kallon me? Zuciya. Saboda haka wa taswiyatul a'dha, da daidaitattun gabobi, wa ghairu dalika, da wannan wa batina, da kuma ni'imomi na ɓoye, hiyal ma'rifa, sune ni'imar ilimi. Yanzu dan kaga mutum a haka bai magana ba, baka iya sanin abin da Allah ya mai ya sanar da shi. Amma kila in ya buɗe baki ya fara magana, kila sai kayi la'asar kayi magariba, kace ka gan shi raina kama ka gagayya, ka ji yadda yake ruwan ilimi. Wannan yana daga cikin ni'ma batina, ita kuma ba a gane ta da kamannin fili. Ka bari gaba ta zo yayi magana, anan zaka sara mai kana tsaye ka koma kai mai ka zauna ka gane lalle Allah ya bashi ni'ima mene batina. Na daga cikin ni'ima batina wa ghairiha, da wasunsu, irin abin da Allah ya sanya ma mata a halittarsu na gamsar wanda suke ba mazajensu, akwai ni'ima batina. Za ga wata kamanninta na fili shine kyan, amma ba ta da kyan a kamanninta na me na ciki. Wata kuma kamanninta na fili shine muni a wurin masu kallanta, amma kuma Allah ya sa mata halittar ciki wanda ake zaune da ita har fiye da wanda ake ganin ta fita me ta fita kyau. Wannan yana daga cikin ni'ima mene batina. Haka Allah ke yin kayan shi. Sai a ce wannan kyakkyawa ce. To ba dole bane ya zama kyan da waje ne da ciki. Ba ina na out bane kila. Wataƙila in ne ba out ba, wataƙila out ne ba in ba, wataƙila in and out, wataƙila ina na out ma absence. Da wajen da cikin duk ba ta da kyan. Haka Allah yake yin kayan shi. Haka Allah ke kayan shi. An ce wani ya ga wata ya matsa sai ya aure ta, tace ka rufa maka kanka asiri, ka banni yadda ka gani. Ya matsa ya dinga ta goma ta arziki, tace duk wani abin da kake gaba zan iya baka, ka bari ka yi haƙuri, auren nan a bar shi mu ci gaba da mutunci. Yace shi wallahi ba zai zauna lafiya ba sai ya aure ta. Sai ce to me alƙawarin ka aure ni ba za ka rabu da ni? A daren farko da safe ya ce ba zai iya ba. Sai ce ai alƙawari muka yi, amma na ce ka iyale ni. Ce ni kaɗai na san jarrabawan da Allah ya mun. Kana gani na ne a fili mutum kyakkyawa, Allah ya jarabce ni a halittata ta ciki, ba sai na fito ina faɗi ba. Wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Sai ga wata mummuna a wurinku da kuke ce mata mummuna, amma ba ta da infection ko ɗaya da ke zama mata matsala a aure. Sai ka ga wata kyakkyawa amma bala'inta a duniya infection. Ta fi kowa kyau, in ka haɗa mace 100 ita ce number one, amma infection ya sa ba a iya zama da ita. Kuma irin chronic infection, Wanda kullum ana nan tare da shi, kawai addu'a dai ake Allah ya yaye. Jama'a, magana na haka take? Haka yake. Shine wa asbaga alaikum ni'amahu. Allah ya zuba muku nemo musa zahiratan wa batina, na fili da na ɓoye. Saboda akwai ni'imar fili da ido na iyawa ganinta, amma akwai ni'imar ɓoye wanda ido baya iya gani, sai mu'amala na iya sa a iya cin karo da shi. Fatastadilluna bi hadhihi an-ni'am. Mala ya ce ya kamata ku kafa hujja da wayannan tarin ni'imomi, an gane ko? Ku kafa hujja da su ala mun'imiha, a bisa girmama wanda ya ni'imta ku da su, bi tauhidihi, ta hanyar kadaita shi, bi ta'a, wajen yi masa mene? Biyayya. Ashe kenan idan mace ta fahimci Allah ya mata ni'matun zahira da ni'matun me, to ya kamata godiyarta ga Allah ta yawa, ta kowa yin sadaka, ta kowa bautan Allah, ta kowa kaza. Har a ce mai gida yana iya buɗe baki ya nuna gamso shi da ke, yana nuna jin daɗin zama da ke, yana nuna ba zai iya rabuwa da ke ba, yana nuna kaza, yana nuna kaza, sai ki gode ma Allah da ya yi ki haka. Wata na nan tana neman ta samu rabin abin da kika samu a wurin mai gida, ba ta same shi ba, kuma ba ita ta siyo ma kanta wannan damuwan a kasuwa ba. Ai ba mai zuwa kasuwa ya siyo ma kanshi mai damuwa. To amma da yake Allah ya kaddara mata jarrabawa, ya ta iya, ba yadda ta iya. Saboda kadi yana daga cikin wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Kenan irin wannan ni'matul zahira, ni'matul batina ce ko? Wa minan nas, daga cikin mutane, man la ya'tabiru bi hadhihi an-ni'am, akwai wanda kwata-kwata baya lura da wayannan ni'imomin ko an masa. Fa yastamiru ala tamassuki, sai ya koma yana ruqo bil akhlaqir radila, da dabi'u munana. Sai ganta Allah ya mata ni'ima, ta yi auren farko, ta san yadda maza namijinta mijinta ya natsu da zama da ita. Allah ya kawo jaraba mutuwa ko kuma rabuwa, daga nan kawai sai ta zaɓi yawon banza. Ke da mijinki na farko ya dinga yaba ni'imar da Allah ya zuba miki, maimakon ki aure ki ci gaba da ribatuwa da ni'imar ki, a'a, yanzu bari ta shiga gari tana tallan ni'imar da Allah ya bata. Shin wannan tallan godiya ne ko butulci? Butulci ne, ba godiya ba. Allah ya sa muna ganewa. Saboda haka ƴan uwa masu girma, lalle ku girmama Allah, ku bauta ma Allah da wayannan ni'imomi da ya muku na zahira da na mene? Batin. Ku kalle da mai gida zai zauna da ke yana yaban halittarki, musamman kila kin yi ado, kin sa wasu kaya da suka amshi halittarki, ki kai ki komo yana jin daɗin ganinki, ki yi kaza, da yadda yake yaban girkinki, yake yaban yadda yake tsara girkin da tsaftanki, da yadda yake yaban yadda kika iya ado da iya tsarin kwaliya, da yadda kike yaban, yake yaban ki wajen jere da gyaran ɗaki da kulawa da 'ya'ya da yi musu tarbiyya da kaza, sai ki gode wa Allah. Wannan ni'ima ce zahira. Haka da yadda yake kasa haƙuri sai ya bayyana miki ni'imar da Allah ya zuba miki na batina, shi ma sai ki gode ma Allah, sai ki cika bar bautan Allah da wannan ni'imar da Allah ya baki. In kika yi ma Allah butulci ko kika zaɓi gasa shi da gara shi da yi masa girman kai saboda ya buɗe baki ya faɗa miki me Allah ya miki na ni'ima, to ki sani wanda ya ba da bai mutu ba yana nan da rai, zai iya me? Wallahi zai iya karbewa, wallahi zai iya karbewa. In kuma ya karɓe, zaki fara neman artificial, shine an-ni'matul kasabiyya, wanda zaki je ki nemo ta. Da kina da an-ni'ma al-fitriyya wanda Allah ya miki natural natural, to zaki je ki fara neman an-ni'matul kasabiyya ta hanyar makale makale, shaye shaye, jone jone, afa afe, waye da sauransu. Ba dole ba ne ya samu. In maka hankali ma ka je ka kashe kanka, ka kashe makanka halittarka, ka wayi gari a cikin mata ba a saka a cikin lissafi. Wanda bai san ka ba ne yake kallon ka a mace, ashe ba mace bace, mota ce, amma ga ta nan dai ba san yaya take ba. Sadaka yan uwa masu girma, ku gode ma Allah da wannan ni'ima, ku bauta ma Allah da wannan ni'imomi. Allah ya ce man yujadil fillahi bighairi ilmin. Haka ne ko? Ko ba haka ba ne? Da ya ce wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan me wa batin, sai ya ce wa minan nas, a cikin mutane man yujadil, ko wanda yake jayayya da musu fillah, game da lamarin Allah, bi ghairi ilmin, ba tare da ilmi ba, wato ta hanyar jahilci. Misali irin wannan ni'ima sai ta ɗauka ita ta ba kanta, Wancan wannan kyan ba sai ce ba zama ne ba, ai abubuwa na dinga yi har na zama haka. Ustaz, da abin da kika yi sai Allah ya so. Zaki irin na Qaruna kenan. An ce wannan kuɗin ba, ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi, ya ce ilmin shi ne ya bashi. Ke ma an ce wannan kyan da wannan dirin fa, kin ce haba, ai ba zaune nake ba, ba irin abin da ba na yi. Ko kin yi sai Allah ya so, ko kin yi sai Allah ya so. Sai ga mutane suna jayayya da Allah cikin jahilci, wala hudan min rasulin, ba tare da wani shiriya daga bakin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ba su da madogara daga annabi cewa kaza ga yadda yake, kawai ra'asu ne, kitabun ra'asi ne suke da shi, wala kitabin munir, ba su da wani littafi mai haskaka musu rayuwa, anzalahu Allah, wanda Allah ya saukar. Bal sai dai duk abin da suke yi bit taqlidi, suna gina shi ne akan al'ada, suna gina shi ne akan abin da muka tashi muka ga ana yi, suna gina shi ne akan abin da muka ga jama'a na yi mu ma muke yi. Ba sa gina addinin su akan Allah ya ce kowa ko annabi ya ce. Wannan kuskure. Saboda yan uwa, ayan mun nan da muke gani ta lissafo mana zunzurutun ni'imomin Allah ne akan mu. Su kuma ni'ima tastahiqu shukr, sun cancanci me? Godiya. Eh, sun cancanci godiya. Shi yasa lokacin da aka ni'imta Annabi Suleiman da aljanu masu yi masa aiki, har ya ce a ɗauko gadon sarauniyar Saba, aka ɗauko aka kawo, me ya ce? Sai ce hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur. Yace wannan yana daga cikin falalar Allah, ya bani wannan ne dan ya jarabce ni, ya ga zan gode ko zan butulci. Ashe kullum aka baka ni'ima, me ya kamata ka yi? Duk ni'imar da muka gani a tare da mu ba daga gare mu take ba, daga Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk ni'imar da ke tare da ke daga Allah. Shi ya san me yasa ya baki wannan ni'imar, na kamanni ne, na diri ne, na kyawo ne, na iya girki ne, na iya magana ne, na iya samar da natsuwa ne a gidan aure, na tarbiyyar yara ne da zamantakewa da kowa. Wannan ni'imar ki gode ma Allah, daga waye? Daga Allah ne, ba daga gare ka ba ne, ba a siyo shi a kasuwa. Sannan ni'imomin Allah suna da yawa, ba su iyakantuwa akan bawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In za ku tsaya kuna lissafin ni'imomin Allah, ba za ku iya iyakance su ba. Sai da iya abin da ka iya rikewa kawai ka riƙe, sauran kuma ka bar su don baka isa ka iyakance su. Suna da matuƙar yawa. To kuma so ni'ima so ake a gode sai Allah ya ƙara. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi lashadid. Allah ta'ala ya shelantar, ya ce ni'imar da ne muku idan kuka gode zan muku ƙari, idan kuma kuka me kuka butulce inna azabi lashadid, azabata tana da tsanani. Ɗan uwa masu girma, mata kuna da ni'ima mai yawa. Daga cikin ni'imar da Allah ya muku sai ya kaddara ba wata halitta da ke iya rayuwa sai da ku, sawa'un mata a mutane ko mata a aljanu ko mata a dabbobi, wannan jinsin ba zai rayu ba sai da ku. Shi yasa Allah ya ce zuyyana lin-nasi me hubbu shahawati, sai ya ce minan nisa. Duk kayan duniyar na jin daɗi sai ya ce babu wanda aka fi so kamar mace. Ka ba mutum gida, ka bashi mota, ka bashi jali, ka bashi plaza, ka bashi jirgin sama ya dinga hawa, in a cikin abin da ka bashi ba mace ya samu tawaya. Amma ka bashi mace ka hana mishi wayan nan gaba ɗaya, shi ka bashi duk abin da yake so a rayuwa. Allah ce babban abin da ake so babu kamar ita macen. Shi yasa ko da aka yi Adam sai aka gane Adam ba zai iya rayuwa shi kadai ba. Wa khalaqa minha zawjaha, take sai aka sama mai mata aboki zama. Shi yasa da Allah yana tashi yana faɗa mana irin sakamakon 'yan aljanna, in ya tashi faɗi sai ka ji duk inda zai faɗi sakamakon su sai ya ce hadda mata a ciki. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin makhdudin wa talhin mandudin wa dhillin mamdudin wa ma'in maskubin wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a wa furushin marfu'a. Furushin marfu'a, mata madaukaka, high class na mata su ne furush, ba katiba ba. Me nuna maka cewa ana nufin mata ne furush? Yace inna ansha'na hunna, nunun ɗin nan na mata ne, ni na kage halitta su wani irin kagawa inji Allah. Sai ya ce faj'alna hunna abkara. Katiba ce budurwa, kaga mutane ake ne. Sai na yi su ƴan mata uruban atraba, masu halitta cikakka na budurwa, sannan shekarun su bai ɗaya da amet ba wadda ta ɗara wata balantana an tashi zaɓa a zaɓi mai ƙaramin shekaru a ƙyale mai yawan shekaru, shekarunsu ɗaya ba wadda za a aji. Allah wa za ka ba? Sai ce li ashabil yamin, duk wanda ya amshi littafin shi a hannun dama ya zo mu bashi nashi.
In ko ka so a hagu, to baka da su. Kenan hatta aljanna ba za ta cika ba sai da mata a cikin ta. Kuma ya sa musu suna hurul ain ka amsalil lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malun. Inda zaka ji ya faɗi sai ya faɗi. Wani wuri da ya gama faɗin aljanna sai ya ce wa azwajun mutahhara, za mu haɗa musu da wasu mata tsarkaka, ai mutahharatun min alhaidi, ba sa jinin haila, sun tsarkaka ba sa jinin haila su. Wa azwajun mutahhara, duk abin da aka ba da bai isa ba, Allah ce sai na haɗa musu da mata. Wa ridwanun min Allah, ƙarshe kuma in ba su certificate of recommendation cewa na yadda da su. Inda zai magana aljanna sai kaji ya ce zai hada da mata. Al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Ya ibadi la khawfun alaykum al-yawma wa la antum tahzanun. Alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimin. Udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Sai da mata. Yutafu alaihim bi sihafin min dhahabin wa akwab wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun wa antum fiha khalidun. Duk inda zaka je ya magana sai ya ce da mata. Ku gode ma Allah da wannan ni'imar da Allah ya ba ku, da ba za a rayu ba, ban ji ba sai kuma ba wani maɗaukaki a cikin duniya da Allah ya halitta namiji duk daukakarsa face sai kaji an dangana rayuwar shi akwai mace a ciki. Wa ya fi duniya a duniya, wa ya fi ɗaukaka kamar manzon Allah? Sai da ya auri mata goma sha nawa? 12? 11. Ya rasu ya bar nawa? Tara. Ya fi kowa tsoron Allah, amma akwai mata tare da shi. Kuma an yi zamantakewan aure, a matan akwai zaurawa, akwai budurwa, har a guje-guje, har a dinga wasa, har a dinga kaza. Wannan ya nuna haka Allah ya yi dan adam namiji ba zai rayu ba sai da wa ya mace. Wannan ya kamata mata ku gode wa Allah. Kina zaune ake zuwa a neme ki, kina zaune matsayinki zai daga. Sai ga wani ma ya haife ka kuma wallahi ya dinga roƙonka. Roƙo sa gwiwa ƙasa, dan Allah lare ki so ni, dan Allah lare ki taimake ni, ki taimaki rayuwata lare, lare ina ke so an sa kaina. Te ta gara shi sai an siyo mata sai an siyo mata juice, sai an siyo mata biredi Swiss, sai an siyo mata biredi Fantasia, sai an siyo mata, an je ostrich, sai an siyo mata yogurt. Ya ta da in zai zo ma sai ya ce me kike so a siyo? Ta ce barbecue, a je a siyo barbecue. Gobe ba me kike so? Ta ce 212. Jibi ba ta ce kaza. Shi dai ta yadda da shi, ta yadda da shi, ta yadda da shi. In kana fita za ka dinga ganin mutane, kaga mutum shekarar shi 62 amma matar shi 'yar shekara 22 ta sa shi ya fito, dole za a zo shopping, dole a zo shopping. Kuma in ya zo ya tsaya shi ke riƙe mata leda tana sawa. An gaida hajiya. Yi zaman lafiya kenan. Ta tsunto ta jefa, kuma tana gaba yana binta a baya, a baya yake binta, ta tsinta ta jefa a leda, a je kuma a biya kuma a dawo gida. Ku gode wa Allah da wannan ni'ima. In Allah ya baka ni'ima, me ya kamata ka yi? Ka yi godiya. Allah ka ba mu ikon gode maka akan ni'imomin da kai mana. Allah ta'ala ka ba mu ikon gode maka akan ni'imomin da kai mana. Afwan, ayi haƙuri lura da lokaci. Kwanakin Asabar da Lahadi akwai wani aiki da ke dan tsare ni dan kaɗan, shi ke sa ake ganin na ɗan latti haka. Ya faru makon da ya wuce, wannan ma ya faru. Insha Allah sauran kwanaki ba za a ga haka ba, amma dai Asabar da Lahadi ina samun irin wannan har dai daga nan zuwa mu kare insha Allah. Allah muke roƙo ya samu dace. Akwai na yi bayani kila ai wasu ba sa nan. Ko wani kyalle na yadi da aka kawo ko in ce a tamfa, ana cewa ko sunan Allah ko sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan abubuwan ba wani sunan Allah a cikin su, ba sunan manzo Allah a cikin su. Wani abu ne kawai, inji ne kawai ke yin me ake cewa design ɗinsa. A wajen design ɗin sai ga kaman ga sunan Allah, sai kaman ga sunan manzo Allah, babu gaskiya. Me daura wannan ta daura hankalinta ma kwanci babu shi gaskiya. Sunan Allah mun san sunan Allah, in mun gani za mu ce ga sunan Allah. Kwantar da hankalinku, wannan babu komai, za a iya amfani da shi. Allah ya samu dace. Abinda muka daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya fi mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.